To jama'a, alhamdulillahi, wata ya kama yau 1 ga wata kenan, le premier ta bakin Bature. Rana kuma ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Saura kwana 19 a fara kokuwan gargajiya a Jamhuriyar Nijar. Saura kwana 18 a yi ouverture kin kokuwan gargajiya da za ta gudanar na takobi a birnin Tawalela, birnin Adar, garin maza hukuncin mata. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan kokowa? A halin yanzu dai muna da kwanaki 18, kuma an gama tankaɗe da rairaye na kowace jiha, kuma kowace jiha ta tattara 'yan kokowanta wanda za su halarci wannan kokowa. A halin yanzu sura 'yan kwanaki kuma kalilan su halarci Tawalela, birnin Adar, su samu masauki su zanna kafin a fara kokowan gargajiya. A halin yanzu ranar 18 ga wannan wata da muke ciki, wai ni kau 18, 19 za a yi ouverture kin kokowan gargajiya. Ranar Juma'a yake kama ranar kenan, ranar Samedi za a fara kokowa le 20. Shin menene fatan ku a halin yanzu? Shin mai masaukin baki za su ɗauki wannan kambun a matsayin garinsu kuma a matsayin Nijar baki ɗaya? Shin kuna ganin za su lashe wannan takobi a halin yanzu? Tun bayan Yahaya Kaka dai har yanzu Tawalela, birnin Adar, ba su sake cin takobi ba a halin yanzu. Kada ku manta da jihar Maradi, ita ma tun bayan Umar Bindigau da ya ci takobi 2011, 2012, har yanzu jihar Maradi ba ta sake ɗauka takobi ba, kimanin kusan shekaru 10 wani abu rabar da Maradi ta ɗauki takobi. Shin menene fatan ku a halin yanzu? Shin kuna ganin Issaka Issaka zai sha fansa a hannun Abba Ibrahim, ko kuma shin kuna ganin Abba Ibrahim zai kare kambinya a matsayin ya na sarki bara, zai koma da takobinya? Menene ra'ayinku? Sai mun haɗu da ku a comment section insha Allah. Wannan su ne magana ta, sai kuma mun haɗu a bidiyo ta gaba.